Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai, kashi na 13. Mun sha wahalar rayuwa Ibada. Mun rayu a cikin wahala. Mun kwana ba mu ci abinci ba. Mun kwana cikin ruwan sama. Mun yi rayuwa da karen gadi ya fi mu daraja. Duba mu mutu mun bar juna ba. Yanzu ma ki ƙarfafa jikinki. Ki tashi. Dan Allah ki tashi. Wallahi ba zan sake tafiya ko nan da can ba tare da ke ba. Wallahi na miki alƙawari. Ya ƙara shi yana kuka kamar zautacce. Ɗaya hannunta ta ɗora a kan shi, wanda ya sa shi ya riƙe hannun. Talk to me, ki min magana. Ina ne yake miki ciwo? Da yadda ta so yin magana ta kasa, sai wasu hawayen take zubarwa na tausayin shi. Ta san ciwon a jikinta yake, amma tana da tabbacin ya fita jin zafinsa fiye da ita. Shigowar Anti Sami da ruwan addu'a ne sa Mujahid sakin hannunta, ya karɓa yana shafa mata yana karanto mata addu'a da ta zo bakinsa. Abuja. Bayan tafiyar MJ, Nadiya ta cika da mamakin bayanin da ya mata akan inda zarginsa ya dosa. Wasu takardu ta ɗauka ta gama duba su, ta haɗe su guri ɗaya, tana tunanin ta inda za ta fara bullo wannan binciken. Dole ta sanar da su barista Abdulmalik, don ba za ta iya yin wannan binciken ita kaɗai ba. Miƙewa ta yi don wucewa ɗaki ta ɗauko kwaf ɗin da ta haɗa ti, ta kurɓa ba don daɗi ba, sai don abin da ke cikinta ya samu kuzari. Ƙarfe 10 na safiya, su barista Abdulmalik suka hallara a masaukin su Nadiya. Babu abin da ta ɓoye musu na abin da MJ ya faɗa mata. Su ma mamaki ya hana su magana. Kai, ban yarda da inda wannan zargin ya dosa ba sam. Salim ya faɗi yana girgiza kai, zuciyarsa cike da hango raunin wanda ake ƙoƙarin ɗora laifin. Komai mai yiwuwa ne a wannan duniya da muke ciki barista. Baka da labarin ɗan da ya kashe mahaifinsa? Don wai kawai ya mallaki abin da mahaifin nasa ya bari? Ni ban yi mamaki ba sam. Abdulmalik ya ƙara shi yana ɗan tauna ƙasan biran da ke hannun shi. Yana son gasgata zuciyar shi. Amma wani sashe na zuciyar yana roƙon Allah ya sa kar zargin nasu ya tabbata. Tsara yadda za su fitar da gaskiya daga cikin wanda ake zargi suka yi, da taimakon shawarwarin wasu daga cikin abokansu manyan lauyoyi. Duk abin da suka tsara sai da Nadiya ta yi grabin ta tura a MJ da ba shi da sukunin buɗe waya. Ta dai tura mishi. Ta san zai gani, in ma da gyara ya musu kafin safiya. Ƙofar H Medics, motar Musaddiq ta yi fakin. A nan ne aka tabbatar musu za su iya samun abin da suke so a wannan lokacin. Yana shiga koyi ɓangaren su. Sai da ya gama duba su, sannan ya samu wanda yake so da kyar. Ƙara shigewa ciki ya yi tsintowa Nadiya 'yan kayan kwaɗayi, ya kuma ƙarasa gurin mayukan shafa, ya ɗauko set ɗin man Babies Chiko da Hilal yake bashi labarin kyawun shi. Kuɗin abin da ya zo nema don bincike zai iya sayan sauran kayan da ya tsinta har da canji ma, saboda tsabar tsadar shi. Amma hakan bai dame shi ba, in dai za su samu abin da suke so. Rafin ɗin shi ya sa aka yi, sannan ya biya su kuɗin ya wuce. Ko da ya koma mota, a kishingiɗe ya samu Nadiya. Jin jikinta take yi kamar ba nata ba. Yana zama ya ciro ice cream ya miƙa mata. Ta karɓa ta fara tsakura a hankali, haɗi da faɗin thank you. Shi kuma ya ja mota yana faɗin akwai kaya a gurin nan, babu abin da ba su da shi. Insha Allahu kafin mu bar Abuja, komai sai na siya wa baby na. Ɗakin ta zan cika mata da kayan wasa na mata. Akwai wani mai da na siyo mata. Ba na son ta yi baƙi irin nawa da Jiniyo. Na fi son ta yi farar fataki. An ce cream ɗin will maintain her color. Dan biki shiga ciki kin ga kayan yara ba. Sosai na hango ta tana wasa da su. I will spoil her with love. Insha Allah ba za ta nemi komai ta rasa ba. Kawai Nadiya take faɗi tana kallon shi. Saurin katse ta yi da faɗin what? Kar fa ki fara min wani wa'azi. Baby girl zan haifa. Scanning ya nuna, kuma ni ma na yi mafarki. Dariya ta ce kai ne ma za ka haifa kenan. To, za ki haifa min. Na gyara ko? Ya ƙara shi yana barin kallon titi zuwa kallonta. Murmushi ta ci gaba da shan ice cream ɗinta. Har suka isa gidan Alhaji Kabiru bai bar faɗin irin gatan da zai nuna a shi ba. Ta ranar da aka tabbatar an samu cikin, ya ɗauki soyayyar duniya ya ɗora a cikin. Yakan ce tunda Jiniyo ya ƙi shi, Allah ya bashi wani. Burin shi bai wuce samun ya mace ba, saboda ita yake da yaƙinin duk rintsi ba za ta taɓa gudun mahaifanta ba. Mata sun fi tausayi, sun fi jin ƙai, sun fi ƙaunarka a koda yaushe. Duk sallolin shi biyar a lokacin, komawa yana roƙon Ubangiji ya bashi ya mace lafiyayya, mai alkhairi da kyakkyawan hali irin na mahaifiyarta. Wannan kes ɗin ma ba don Tahir ba ne, da ba zai taɓa barinta ta je ba, bare har wani abu ya taɓa gudan jinin shi. To abin ya zo da Tahir a ciki, dole ya haƙura suka taho tare, duk inda za ta shi ma ƙafarsa na gurin. Wucewa muka zo yi na ce bari mu tsaya a gaisa. Musaddiq ya faɗi hannun shi na cikin na Okasha, amma idon shi na kallon idon Sara Da a koda yaushe yake da maiƙon ruwa kamar mai shirin yin kuka. Marmashin jin daɗi Okasha ya ce, "Aiko na ji daɗi, mu shiga ciki ku gaisa da su Dada." A hanyarsu ta shiga ciki, Sadam ya fito da gudu don ɗauko abin shi da Hussein ya wurgo ta windo saboda damun shi da ya a ɗaki. Kiciɓi suka ya bige Sara da ƙarfi, sanda da gilashin idanunta suka yi tsalle zuwa wani wuri. Nan take kuwa gilashin ya fashe. Da sauri Okasha ya riƙo ta don ƙir sai rage ta faɗi. Hannunta ya riƙe yana mai da duban shi gurin Sadam da ya raɓe cike da fargaba don ya san zai sha faɗa a gurin Okasha. A ko faɗan ya fara mishi wanda ya sa Nadiya ya riƙe shi tana faɗan, "Haba, ai yaro ne, ka yi haƙuri." Zuciyarta kuwa wasai na karɓa addu'ata da Ubangiji ya yi so quick. Yanzu gashi glass ɗinta ya fashe, kuma da tsada na siye shi. Ba ma a cika samun shi a Najeriya ba. Okashin yake faɗi yana kallon gawar glass ɗin a ƙasa. Ɗauko glass ɗin Musaddake yana faɗin, "Babu abin da babu a Najeriya. Mu ga irin shi." Ya ƙara shi yana ƙarewa glass ɗin kallo. Mai da duban shi gurin Nadiya yayi, wacce ta yi mishi alama da yayi abin da ya dace. Ya sa hannu a aljihu ya fito da wrap ɗin abin da ya siyo. Kamar irin wanda na siyo Anti Saude. Ka gan shi nan. Ya ƙara shi yana warwarewa yana nuna ma Okasha. Cike da mamaki Okasha ya ce, "Ƙwarai kuwa, modernized one ne ma. Wannan ya fi kyau. A ina ka same shi?" H Medics, Musaddiq ya faɗi. Mai gushe bai ci gaba faɗin, "Ta riƙe wannan kawai. Idan na fita zan sake siyan wani tunda ba yanzu zan koma Kaduna ba." A haba, ba a yi haka ba. Na san tsadar shi a UK da na siya almost $150 fa. Gaskiya ba zan ɗora maka wannan nauyin ba. Okasha ya faɗi yana girgiza kanshi. Da sauri Nadiya ta ce, "Ai an zama ɗaya uncle, don Allah ka amsa. Ita ma anti kyauta za ta yi da shi. Kaga gara mu samu lada biyu." Ba dan ya so bai miƙa hannu ya karɓa yana musu godiya. Har suka ƙarasa ɗakin Dada bai fasa godiya ba. Dada ma godiya ta yi musu sosai, haɗi da fita don sawa a kawo musu abin sha. Jiki a sanye da ta yinda ta shigo ɗakin Dada, idanunta a kumbure suke saboda kukan da ta sha. Ta san baƙin halinta ne sa ɗanta cikin wannan halin. Kuma abin takaici, Alhaji Kabiru ya ce san ba zai ɗaga hankalin shi akan Hassan ba. Idan har shari'a ta samu hujjoji akan shi, to dole ne a yanke mashi hukuncin da ya dace. Okashan dai da ta tsana, shi yake kwanta mata da hankali yana bata tabbacin tabbas Hassan zai fito lafiya lau. Yanzu ma ganin Nadiya ta windo ne yasa ta ɗauko gila ta fito don ta roƙe su. Kusa da Nadiya ta je ta zauna ta fashe da kuka.
Don Allah baiwar Allah ki ƙoƙarin fitar da ɗana a cikin wannan zargi. Wallahi Hassan ba zai taɓa iya kashe Yasmin ba. Na yadda yana garin a ranar da ta mutu, amma ko duka duniya za ta haɗu ta yadda, ni ba zan yadda ba. Ba don yana ɗana ba, sai don sanin tsantsenin shi akan haƙƙin wani. Don Allah ku taimake ni.
Ta ƙara shi tana kuka mai ban tausayi. Sara da ke gefe ma kuka take sosai. Raurau Nadiya ta yi saboda tausayin uwa, ta ce, "Ki yi haƙuri mami. Insha Allahu Hassan zai wanku da soso da sabulu. Har yanzu dai bamu san wanda za mu ɗaura a zargin nan ba. Amma na san Allah ya zuba ido ne ya ga iya gudun ruwan mai laifin. Ban da Allah Misru, amma na san wannan shari'a ta kusa zuwa ƙarshe da ainihin mai laifin. Insha Allah. Mu dai mu ci gaba da addu'a." Da kalaman Nadiya, hankalinta ta yi ta ɗan kwanta. Ta yi musu godiya, ta tashi ta wuce ɗakin ta cike da nadama abubuwan da ta yi wa Okasha. Da ta Hindatu na fita Nadiya ta dawo gefen Sara. Zama ta yi a kusa da ita ta ce, "Ki yi haƙuri Sara. Insha Allah mai laifin nan ya kusa gurfana a gaban shari'a. Share hawayenki kisa gilas ɗinki kin ji? Zai taimaka matuƙa gurin gyara miki kyawawan idanunki." Share hawayenta ta yi ta makala farin gilashin. Nan take launin shi ya koma baki-baki da ja. Alamar jini da jijiyoyin idanuwan nan suna nan ƙalau, babu abin da ya same su. Murmushi Nadiya ta yi wa Musaddiq tana kallon shi ta gefen ido. Dawo da dubanta ta yi gurin Sara ta ce, "Ni kuwa Sara, kina ina ranar da aka kashe Yasmin? Kina Abuja ne?" Yadda ta yi magana cikin tausasawa, ya sa Sara jiwa tana lalubo hannun Nadiya ta damƙe shi da ƙarfi har sai da Nadiya ta ɗan tsorata. "Ba na Abuja, ina ƙauyen Mudawa. Tare da Alhassan muka tafi a jirgin ƙasa. Tun muna jirgin ya nemo amininsa wanda zai kai ni Kano. A gurin muka same shi da muka sauka. Kuma shi ya kai ni har cikin ƙauyenmu, sannan ya juya ya tafi. Na ji akan magana gidanmu ne na gado da za a sayar. Da Abba ma ya hana. Sai da Okasha ya tabbatar mashi da washe gari zai je Mudawan shi ma. Daga nan zai ɗauko ni sai mu wuce Abuja, shi yasa ya banni na je." A hankali Nadiya ta warware hannunta cikin nasaro, ta ce, "To waye ya dawo da ke gida tunda washe gari aka yi kisa?" Gyara zama madubin da ke idanunta ta yi, ta ce, "Muna jin labarin mutuwar. Mai garinmu Malam Badamasi ya sa ni a mota ya umarce su da su kai ni Kaduna. Ko da muka iso Kaduna na faɗa ma direban unguwarmu, da tambaya har muka iso gidan Okasha, inda na haɗu da su Dada da suka baro Abuja." Kuka ta fara yi tana faɗin, "Wallahi wanda ya yi wannan kisan bai kyauta ba. Allah ya saka ma Anti Yasmin. Ya kuma toni asirinsa cikin gaggawa." Nadiya ta karɓe haɗi da miƙewa daga inda take zaune ta koma kusa da Musaddiq.
Sai da suka ci kwaɗon zogalen da Dada ta yi, sannan suka musu sallama cike da farin ciki suka bar gidan. Suna fita ta kira su Barista Abdulmalik. Cike da murna take ba su labarin, sannan ta ɗora musu da sirrin da ke tattare da gilas ɗin. Su ma sun ji daɗi sosai. Abdulmalik ya ɗauki alƙawarin tafiya Mudawa a yammacin don ba su da isasshen lokaci. Ita kuma inda aka kai Hassan ta wuce don yi mishi wasu tambayoyin. Nazir Abdulhamid shi ne ya kai Saro har Mudawa. Hassan ya ba Nadiya amsa cikin nukufarcin shi, fuska nan tashi cike da damuwa. Ko zan iya samun namba shi? Nadiya ta sake tambaya. Sai dai in na fito, don wayata na gurinsu. Ya ƙara shi yana nuna 'yan sandan gurin da hannu. Da sauri Musaddiq ya je gurinsu ya gindaya musu ƙaryar da ta sa suka bashi wayar El Hassan. Kunna wayar Musaddiq ya miƙa a El Hassan. Binciko namba ya ba su ita a taƙaice, sannan ya juya musu baya ya koma mazaunin shi. Suna gama ɗaukar namba suka ma Hassan sallama, Musaddiq ya mairo 'yan sandan wayar, haɗi da musu alheri suka wuce. Da kyar Nazir ya gane abin da Nadiya ke tambaya shi. Sai da ya nisa a tunani sannan ya ce, "Exactly an yi haka. Sistan El Hassan Saulawa ko? Eh, ni na ɗauke ta daga train station da niyyar kai ta Mudawa. To amma fa ban kai ta ba. Muna zuwa Marabar Jos ta ce in batta a nan, akwai gidan kawunta da za ta je. Har ƙofar gidan sarkin kasuwa na kai ta da kwatancen mutanen gari. Kuma har cikin gidan na shiga da ita, sannan na mata sallama na wuce. Ban kai ta Mudawa ba gaskiya." Ya ƙara shi yana jaddada mata a waya. Godiya sosai Nadiya ta yi mishi, cikin jin daɗi ta kashe wayar. Zarginta na biyu ya tabbata. Sake kiransa Abdulmalik ta faɗa musu, sannan ta kira MJ. Har lokacin bai ɗauki waya ba, tana kashe waya ta kira Okasha. Salamu alaikum, uncle, ta faɗi cike da nutsuwa. Wa alaikum salam. Nadiya, kun kai gida lafiya? Mun gode fa. Ya ƙara shi yana duba gilas ɗin idon Saro, da bayan ya cire shi ya koma farin madubi. Uncle, na ce kawunku na Marabar Jos, yana nan da ranshi har yanzu? Ta katse mishi tunanin da yake yi, wanda ya mantar da shi faɗa Saro yanayin gilashin nata. Marabar Jos kuma? Okasha ya tambaya cike da mamaki. Wani dogon numfashi Saro ta ja, wanda ya sarƙe numfashinta ta fara tari babu ƙaƙƙautawa. Zan kira ki Nadiya, Okasha ya faɗi da sauri haɗi da kashe wayar. Dariya sosai Nadiya ta yi, ta mayar da kanta cikin ƙirjin Musaddiq. Insha Allah komai ya zo cikin sauƙi. Shari'a jibi za ta girgiza zukatan mutane da dama, don wanda mutane ba su taɓa expecting ba ne zai bayyana a gare su. Mafarki. Gudu take, kafarta kamar ba akan ƙasa take ba. Tana gudun tana koma baya kamar wacce ake janyo ta. Gashi wacce take biyo ta tana gab da cin mata. Duk inda ta waiga sai ta ga ta kusa ƙarasowa kusa da ita, amma fuskar ta dishi-dishi ba ta iya gane ko wace ce. Addu'a ma idan ta buɗe baki za ta yi sai ta ji bakin ya murɗe, ya koma can wani gefe, ta kasa furta addu'a. Tsayawa ta tana haki sosai na gajiya. Wani irin kuka ne ya kubce mata, wanda ya sa ta waiga gurin wannan matar da ta daina gudu. Ta faro ta tana mata dariyar ƙeta, tana isowa kusa da fuskarta ta bayyana a gare ta. Ke ce? Nadiya ta faɗi tana nuna ta da yatsun hannunta. Har lokacin bakinta a murɗe yake. Wata dariya ta kuma saki ta iso gab da Nadiya. Hannunta ta ɗauka ta ɗora akan cikin Nadiya, ta shiga shafa shi. Ƙarshe ta yi mishi wani irin damƙa da ta sa Nadiya zabura. Zabura ta yi daidai da farkawar Nadiya tana ihu saboda murɗewar da marar ta yi. A gigice Musaddiq ya farka daga baccin da yake yi, ya riƙe Nadiya da jini ya fara bin ƙafarta. Yadda take murƙususu da cikin, ka san tana cikin azabar da bata faɗuwa. Makullin motar shi ya ɗauko, jikin shi babu inda baya rawa, ya ɗauke ta cake waje da ita. Asibiti mafi kusa da masaukinsa ya kai ta a daren da bai wuce 12:30 ba. Kuka sosai Musaddiq ke yi a ƙofar ICU ɗin lokacin da aka shiga da ita. Cikin kukan ya kira Tahir ya sanar masa abin da ke faruwa. A daren suka taho tare da Amal. Duk irin rarrashin da Tahir ke mishi bai maji, don ya tabbatar a daren nan sai ya rasa ɗaya, ko Nadiya ko abin da ke cikinta da ya ƙwallafa rai a kai. Suna iya jiyo ihun Nadiya a gurin, don allura da aka mata ma san bata karɓe ta ba, bare ta sa ta bacci. Da kyar aka samu aka fito da 'yar tayin mace, 'yar wata 6 da ɗoriya. Fuskar nan ta sak Musaddiq. Sai dai hasken da ta fi shi, don farin nata kamar zabiya haka ta fito. Kwanaki kaɗan ne ya rage ma halittarta ta cika, shi yasa duk kamanninta suka nuna kansu. Ko da aka ciro ta, Nadiya bata bar jin azabar da take ji ba, har a wannan lokacin, sai ma wani da ya ƙaru. Har lokacin bata bar jin azabar danƙar da aka mata ba, sai da ta kusan minti 30 tana kuka, har muryarta ta daina fita saboda azaba. Da kyar aka haɗa mata allura ta sa ta bacci da kyar. Shi ɗin ma tana yi tana ajiyar zuciya. Shi kuwa Musaddiq ƙura ‘yar tasa idanu yayi, yana kukan da ya kusa ƙarar da hawayen shi.
Me yasa kika tafi kika bar mu tun kafin ki zo duniyan nan? Me yasa biki jira kin gan mu ba? Na yi miki tanadi da yawa.
Ko kina tunanin tanadin da na miki yayi kaɗan ne? Wannan jarabawa ta yi min tsauri, ya Allah.
Ya ƙara shi yana fitar da sautin kukan shi. Karɓar ta Tahir, shi ma hawayen suke shi da Amal suna sake ba Musaddiq haƙuri. Sai da dakta ya fito ya ba su umarnin shiga gurin Nadiya, sannan su je su yi signing su tafi da gawar bebin. Kotu. Karfe 11 kotun ta cika dam da mutane, ciki har da lawyers ɗin Honorable Jibrila. Amma duk cikan nan babu lauyoyin Okasha ko ɗaya. Tahir ne ya sanarwa da Mufti cewar ƙanwar Mujahid ba ta da lafiya. Sannan Nadiya na can a kwance har yanzu bata san inda kanta yake ba. Abdulmalik kuma ya yi accident yana can asibitin Aminu Kano. Salim ne kaɗai zai halarci zaman, shi ma kuma tun safe suke kiran wayarsa a kashe. Babu wanda bai mamakin hakan ba a kotu. Ƙananan maganganu suka shiga fitowa daga kusurwa, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Yayin da lawyers ɗin Honorable Jibrila suka shiga yin jawabi da ya fi kama da an raina musu hankali, saboda sun san ba su da wata ƙwaƙƙwarar hujja. Roƙa alƙali suka yi a kawo ƙarshen wannan shari'a saboda ɓangaren su Okasha ya raina ma kotu hankali kawai. A cewar su makashin na nan cikin su. Gyaran murya alƙali ya ce kotu ba za ta yanke hukuncin komai ba sai da shaidu. Kuma wannan abu da ya faru da duka lawyers ɗin ya sa na ɗaga ayar tambaya a cikin wannan shari'a. Dole ne a ɗage shari'ar nan har sai ranar da dukkaninsu za su samu lafiya su zo su gabatar da tasu shaidar. Don kotu ba ta abu a makance. Da wannan kotu za ta ɗaga shari'ar nan har zuwa wata 2. Kotu za ta kawo ƙarshen komai a nan, a yau kuma, my lord. Nan take kallo ya koma ƙofar shigowa kotun. Wata dariya Tahir ya sake, wacce take nuni da nutsuwar da ya samu na bayyanar MJ a cikin kotun a lokacin da ba su taɓa tsammani ba. Ba Tahir kaɗai ba, har alƙali Hannafi Tafida ya samu wannan nutsuwar na ganin Mujahid.
Forgive me for coming late, Your Honor. Akwai abin da ya tsaye da ni ne.
MJ ya faɗi yana share idanun shi da suka yi firgai-firgai saboda tashin hankalin da yake ciki.
My lord, muna da full evidence akan wanda ya kisan. Sannan muna da shaidun da za su tabbatar mana da lalle wannan karan babu je ka dawo. Yau ce yau matubular siraɗi, ranar tsallake siraɗin duniya ga wanda ake ƙoƙarin kai shi kushewa. Yau ne ranar da gaskiya za ta yi halinta. Kafin in fara gabatar da shaiduna, ina son kotu ta bani damar nuna wannan makashin. Akwai kuma wani bawan Allah mai suna Kallamu da na zo da shi, wanda shi zai taimaka min gurin gane wannan makashin. Shi ma ina buƙatar kotu ta bani izini a shigo da shi.
Bayan an shigo da Kallamu, MJ ya fara bayani yana zagaye kotun har tsakiyar mutane. Bayani yake sosai akan yadda makashin ya barazana da rayuwar 'yar uwar shi, sannan ya barazana da rayuwar Nadiya har ya kai ta ga rasa abin da ke cikinta, da yunkurin kashe Abdulmalik da ya yi. Yana zuwa bayan Saro da ke zaune a kusa da Okasha, ya tsaya ya ci gaba da bayani akan dalilin rashin zuwan Salim. Alama yawa Kallamu da ya aiwatar da abin da ya zo da shi ya yi, sannan ya canza harshe zuwa Turanci mai ƙarfi wanda sai mai tsananin ilimi ne zai fahimta. Ya ce kar wanda ya magana ko ya nuna wani abu akan abin da Kallamu zai yi. Abin da zai yi ba zai cutar da kowa ba, sai ma taimako da zai yi wurin fito da mara gaskiya. Ajiye jaka Kallamu yayi, ya fito da abin da yake harbi da shi. Ya saita daidai kan Sara daga can nesa, amma idan shi yana kallon wani wuri yana ƙoƙarin harbawa. Yayin da shi kuma MJ ya ci gaba da bayanin shi kamar bai san abin da Kallamun zai yi ba. Ganin tabbas yana ƙoƙarin harbawa har ya saki harsashin, ya sa Sara doka uban ihu ta yi ƙasa da sauri.
Zai kashe ni! Wallahi kashe ni zai yi!
San fargaba ta manta da ita, ita ɗin makauniya ce a zahiri. Ganin Azra'il ya firgita ta, ya sa ta tona asirin da ta binne shi a gidan mahaifinta Sale Dodo Durmin Lauje da ke Mudawa a daren da ta kashe Biliya. Da sauri MJ ya karɓi tantabara hannun wanda suka zo tare da Kallamu, ya saita harbin da Kallamu ya. Waye zai kashe ki? Da Allah akwai wani mai makamin da zai iya kashe wani a cikin kotu a gaban alkali da 'yan sanda? MJ ya tambayi jama'a kotun da duka mamaki ya san karar da su, musamman Okasha da Sa'aba da suke tare da ita. Wait, wait, MJ ya sake faɗi yana durƙusa daidai inda take durƙushe. Kina gani ne? Ya tambaya yana kallon cikin manyan idanuwanta da suka cika da tsoro fal na ganin Azra'ilu. Sai a lokacin ta ji hankalinta da ya tafiya zuwa wata ƙasa na wucin gadi yana ƙoƙarin dawowa gare ta. A hankali ta miƙe ta gyara gilashin idanunta, ta nemo dakiyar da ta saba wacce zuciyarta ke bata tabbacin lallai tana da mafita. Dubinta bai kai ga cika ba, tabbas sai ta cimma burinta na samun abin da take so ta sanya ma jikinta. Ba ta duba, amma jikinta ya bata abu makamancin hakan na iya faruwa da ita. Shi yasa ta shirya mata ta dabara. Kai? Tabɗijan. Wai ana nufin Sara ce mai kisan nan? Lallai mugu ba shi da kama. Ko da dai, ba mu tabbatar ba har sai abin da bincike ya gabatar. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.